Rayuwar da na fuskanta, kashi na 7. Wata iriyar fusgiya Ummi ta yi daga cikin riƙon Momi ta ce, "Momi, ke ma kin yarda Abba na da Mami na sun mutu ne? Ƙarya fa wannan mutumin yake, wallahi ƙarya ne kawai. Yayi ne kawai don ya tsokane mu." Momi na kuka ta ce, "Ummi, gaskiya ne, ki zo mu je ki gana da iyayenki. Suna buƙatar addu'arki a halin da suke ciki a yanzu." Da gudu ta nufi ƙofa yayin da su ma suka mara mata baya suna kuka sosai. Turus ta tsaya a tsakiyar falon tana bin mutane da ke zaune da kallo. Kafin idanunta suka kan gawarwakin da suke naɗe cikin likafani. Kafa ta hau ja ta isa gaban gawarwakin Mami da Abba da ke shimfiɗe, hannu ta saka ta yaye fuskan su. Na idanun da suka arba da Abban natan da maminta, wani irin ƙara ta saki tare da faɗawa kansu tana wani irin kuka mai fuskar da numfashi. Harshen tana sassarkewa take faɗin, "Dama gaske ne Abba? Abba, kun tafi kun bar ni? Dan Allah ku tashi, ku ce min wasa kuke min. Abba na cewa fa kai ba za ka mutu ba sai ka ga aure na. Ka ce sai 'ya'yana sun ja gemun ka. Ka fasa ne Abba? Dan Allah ka tashi. Wallahi na yarda ko yau ka ɗaura min aure da koma waye, zan haihu yarana su ja gemun ka. Ka tashi dan Allah, wayyo mami na, ki miƙe ki ce musu. Ki ce min wasa kike min mami na. Ummin ki na nan fa, ita ne fa a gaban ki. Ba za ki min magana ba mami na? Ba haka muka yi da ku ba mami, ku tashi dan Allah." Ta ƙarasa tana wani sakin gunjin kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro tare da kwanciya saman gawar iyayen nata. Babu wanda bai yi kuka ba a falon nan. Wani irin fusgar numfashinta ya fara nan take kuma ta ɗauke ga baki ɗaya. Bashir da ke durƙushe yana kuka bai san lokacin da ya je gare ta ba tare da ɗago ta yana jijjiga ta yana kiran sunanta. Amma ko motsawa ba ta yi, kasancewar daktan su na nan aka yi ɗaki da ita. Ya fara ba taimakon gaggawa yayin da aka ɗauki gawar Abba da Mami aka sallace su tare da kai su gidansu na gaskiya. Dan mutum dai waɗannan bayan Allah sun tara su a jana'izar su, mutane iya mutane sun yi sa, ba wanda bai ji wannan mutuwar ba, mutuwar da za ta shiga jama'a da dama, kowa faɗin halayyar su na gari yake yi tare da musu addu'ar rahama. Ni ma dai Milat na ce Allah ya ji kansu tare dukkan musulmi na duniya, amin. Ummi sai da ta samu kwanaki 2 cikin wannan yanayin sannan ta farfaɗo. Tunda ta farfaɗo ba ta cewa bare in aka yi mata gaisuwa sai da ta ɗaga kai tare da bin mutum da ido har aka yi bakwai tana nan a cikin wani halin. Bayan an yi addu'ar bakwai an yi sarka, kowa ya watse gida, ya rage daga Momi sai Ummi sai Inna Larai. Ita ma washe gari ta yi musu salama da nufin komawa Kaduna, ta ce sai dakar 40 za ta dawo. Ganin kowa ya watse, Momi ita ma ta tattara kayanta da na Ummi suka koma gidansu da ke Locust, suka nufi gidan dama gidan Abba aka yi zaman makoki. Wannan shine sanar dawowar Ummi hannun Momi. Ɗaki guda Mom ta ware wa Ummi ta zuba mata kayanta sannan ta saka mata katon katifa. Duk wannan Ummi har lokacin bata cewa komai ba. Bata cewa komai sai ido take bin mutane da shi. Momi na jin tausayinta sosai, balle ita ma da ya kasance mutuwar yayan nata ne har lokacin yana dafa a kirjinta. Haka Ummi ta ci gaba da wannan zaman shirin har tsayin sati 2. Ko abinci ba ta sai dai kawai a ga awa yana zuba mata. Duk ta rame ta yi baki kamar mai jinya. Bashir ne mai ƙoƙarin bata a baki. Yayi ta mata nasihohi, shi ma in yana yi da ido kawai take raka sa da shi. Haka rayuwa ta cigaba tafiya har su Abba suka tafi sati 4. Suka yi sati 4 da rasuwa. Ranar ne kuma Ummi bakinta ya buɗe daga hutun magana da ta tafi na satin 4. Shi ma da safe tana zaune kamar yadda ta saba saman shiru da hawaye ya Bashir ya zo ya zauna kusa da ita ya ce, "Ummi, wai har yanzu ba za ki saka wa zuciyarki haƙuri ki rungumi ƙaddararki da hannu biyu ba? Ki sani su yaya sun riga da sun tafi, ba za su taɓa dawowa ba. Yanzu babu abin da suka fi buƙata a gare ki sai addu'a. Wannan zaman shirin da rashin cin abinci da kike yi ba gata kike musu ba. Kina zaton yanzu za su yi farin ciki da wani halin da kika shiga? Za su yi farin ciki da halin da kika saka kanki a ciki? To ba za su taɓa farin ciki ba. Abin da zai sanya su farin ciki su ne sun haifi ɗiya mai ƙaunar su shine bin su da addu'a. Amma yau wata ɗaya da rasuwar su ina ganin bakin ki bai buɗe ba. Baki musu addu'a ba. Wannan shine soyayyar da kike musu? Wannan shi ya sa kai gata da ƙaunar da suka yi miki? Ina ilimin ki da tausayin ki ya tafi? A sanin da dai miki ke mai hankali ce da ilimi ko ta wani fanni. To abin da kike ɗin nan na tabbatar mara ilimi ne za su yi hakan. Ki dawo hankalinki, ki san cewa su Abba sun riga sun amsa kira, ba za su taɓa dawowa ba. Gata ɗaya zaki musu shine addu'a kamar yadda na faɗa miki.
Wani irin kuka Ummi ta fashe da shi. Bashir bai hana ta ba sai da ta yi mai isar ta yi shiru, muryar ta na rawa, hawaye na ciwa da zubo mata idanu ta ce, da gaske yanzu shikenan su abba na sun tafi sun bar ni? Ya Bashir, ba zan ƙara ganin su ba. Ba zan ƙara ganin su ba fa. Wallahi da na san tafiyar su kenan da ba zan bar su tafi da su kaɗai ba. Da na bi su mun tafi tare ya Bashi. Da idanuna fa na ga gawar abba na da mamina rana ɗaya lokaci ɗaya sun tafi sun bar ni. Ba zan ƙara ganin su ba. Ta kai nan tana ƙara sakin wani kukan share hawayensa shi ma ya Bashir ɗin yayi cike da tausayinta, yana jin shi ma mutuwar ta dawo masa sabo saboda Abba uba ne gare sa. Ya yi masa abin da ko mahaifinsa bai yi masa ba a rayuwa. Ya ba sa ilimi da yake alfahari da ita a yanzu. Ya yi masa gata da yawa a rayuwa. Shi ne ya sama masa aikin da yake a yanzu. Shi yasa yake son sa yake kuma ƙaunar jininsa har cikin zuciyarsa da bargonsa. A sanye ya ce, ki yi haƙuri Ummi, ki yi musu addu'a. Na san akwai ciwo sosai mutuwar iyaye, balle ke da a lokaci ɗaya ka ɗauke miki su. Dole ki kuka, amma addu'ar ki shine suke buƙatar a yanzu. Cikin kuka ta ce, ina yi musu addu'a. Ta ya zan ƙi wa abba na da momi Amina addu'a tsayin wata ɗaya? Tun ranar da suka bar duniya nake musu addu'a, duk zaman da kuka ga na yi ina addu'a nake musu. Magana ce kawai bana yi amma ina yi musu addu'a. Ta ƙara sawa yana malala. Ya Bashir ya ce ki cigaba da yi musu domin shine gatan da zaki musu. Jinjina kanta ta yi tana cigaba da hawaye. Ranar da aka yi addu'a 40 ne Barista Mubarak ya zo, bayan ya ƙara yi musu gaisuwa ne gabatar musu da sauran ƙadarorin Abba da dukkan takardun. Ya yi musu bayanin komai da yadda yake, amma dukkan wani abu na Ummi bai saka da shi ba saboda Abba ya riga ya jaddada masa sai Ummi ta yi aure zai mallaka mata komai. Yanzu dukkan wani abu nata shine yake jagorantarsa, kasancewar ba wani magaji Abba daga Ummi sai Momi Rabi'a ya sa Barista damƙa wa Momi kuma yana tare da ƙara yi mata bayanin su. Nan ta saka hannu ta amsa tana yi masa godiya. Na yi masa sallama ya tafi bayan ya ƙara yi wa Ummi nasiha mai ratsa jiki. Barista na fita Momi ta kalli Ummi da ke zaune shiru kamar yadda ta zama tun mutuwar ta ce, ba ni wayar ki na gani. Babu musu Ummi ta miƙa mata dukkan kuɗin da ke account Ummi wanda yawan su ya kai miliyan 20. Ta yi transfer ɗin su account ɗinta saboda Abba ana sati za su rasu ya yi mata kyautar miliyan 15, ya ce ta ajiye su a gurinta saboda halin rayuwa. Ranar shagwaba ta saka masa ta ce ya kwashe abin su yayi wani kasuwancin da su, ita babu abin da za ta yi da su. Sai ya ce da ita ta buɗe wani kasuwancin da su mana. Bata ƙara magana ba ta ƙyale kuɗin. Miƙo mata wayar Ummi ta yi bayan ta gama tana faɗin, kina yarinyar ki ƙarama irin wannan maƙudan kuɗaɗe a account naki saboda almubazzaranci. Me zaki da kuɗi banda abin yaya ma da zai saka miki waɗannan kuɗaɗen haka? Ai wannan sangar ta yaro ne. Ummu dai bata ce ƙazal bata ce ƙala ba. Hasali ma kanta na ƙasa duk maganar da Momi ke yi. Muryar Momi ta tana faɗin, bari ki ji na faɗa miki, daga yau duk wani gata naki ya ƙare. Kuma da kike yi kina hawa motoci masu tsada yau sun ƙare, dan ni ba zan iya wannan aikin ba. Gashi nan ma tsabar baƙin cikin ki. Ni ban mori dukiyar ba, ban goyi dukiyar gaba ba. Ɗaya uwarki ta zuga yayi ya gama sadaka da dukiyar nasa. Fin rabin abin da ya tara ya gama sadaukar da shi. Kina jin lauyarsa abin da ya gama lissafo yayi saura ba su wani taka kara ya karya ba. Tunda ya auro uwarki ta bi ta kankame komai ta hana kowa ya ci daga ita sai ke sai tsohuwar uwarta. Shi yasa ma na tsane ta, na ji bana ƙaunarta. Tunda ta shigo rayuwar yayana ya rage sona, ya rage min gata irin baya. Ya zama na komai sai dai ya ce Zainab, saɓanin Rabi'a da yake kira a baya. Bayan an haife ki ya koma komai umminsa umminsa. Ko kuɗi masu yawa a tambayi yaya ya bani sai ya tambayi abin da zan yi da su. Yana min faɗar kashe kuɗi a banza. Amma ina kallon yana ta tula muku kuɗi ke da uwarki ba tare da ya tambaya ba. Ta yaya kike tunanin zan so ku bayan kun zo kun yi min irin wannan kutsen? Kun toshe min wasu hanyoyin samun nawa. Duk wani soyayya da kika ga ina nuna muku ɗore zuciyata kawai nake yi. Sannan ina yi ne saboda yayana. To yau an waye gari baya duniyar. To ki buɗe kunnen ki da kyau ki ji ni. Daga yau dukkan aikin gidan nan ke ce za ki riƙa yi min su. Zan sallami 'yar aikina daga yau. Bauta za ki min sai na ga 'yar gata da ta so. Ummu dai kallon Momi take cike da mamaki da tsoro. Anya kuwa Momin da ta sani ne kuwa? Har Momi ta gama jera maganganunta Ummi bata kasa koda motsi a gurin. Kwakwalwarta sai juya mata kalaman Momi suke, tabbas mutum abin tsoro ne. Yanzu Momi ce a yau take faɗin wannan maganan haka a kanta. Ita ce fa Ummin diyar Abdulkarim yayanta wanda ya so ta yake mata gata fiye da yadda yake wa kansa. Lallai ɗan adam abin tsoro ne kuma ɗan adam butulu ne. Tun daga wannan rana Shafi na wahala ya buɗe a rayuwar Ummi, ta fuskanci wata rayuwa da wanda bata taɓa irin tunanin irin hakan ba. Gashi bata tashi a irin wannan rayuwar ba, tsangwama da hantara babu irin wanda bata gani a gurin Momi ba. Hatta Daɗi bai barta ba, domin shi ma ya zama butulu irin matar tasa. Gashi yana ganin matar tasa ma ta zama butulu, balle shi da ya zo daga baya. Komai Ummi ta yi bata gani, komai ta yi ba za ta yaba ba. Gurin Bashir ne kawai take samun rahama. Kullum cikin nasiha yake wa Momi, amma sai dai su yi baran-baran ta zazzage shi. Shi kansa mai mamaki take bashi da tsoro. Momi dai duk wani abu da Ummu za ta ji daɗi ta toshe shi, ta kuma sa bata buƙatar ta. Duk wani abu ne mai muhimmanci na Ummi ta ƙwace sa ta baiwa Yusra. Yusra kuwa sai reni da ɗagawa ya ƙaru. Sam bata ganin Ummi da gashi, sun maida tamkar jakar su. Ita ko tana yi musu komai ne don mahaifinta, da kuma dama ta riga ta salama rayuwa. Dan tunda ta rasa abbanta da maminta, me za ta rasa da zai dame ta? Ai tana ganin babu wani sauran farin ciki da ya rage mata. Mutanen da ta ɗauka za su bata farin ciki ko ba su abba nata ne, su ne suka zai mata, su ne suke ƙunana mata rayuwa. Hajiya Turai ta kasance aminiyar Momi ce, ita ke ƙara ɗaura Momi akan turbar ƙuntata wa Ummi don ma kar ta samu ƙafar da za ta yi maganar gadonta. Haka rayuwa Ummi ta ci gaba da kasancewa cikin wahala da rashin farin ciki har tsawon shekara ɗaya a gidan Ummi. Kuma a lokacin ne Barista Mu'azzam ya shigo rayuwarta, wanda ya zamo sila na aurenta da Abdul, mutumin da sam bai dace da rayuwarta ba. Wannan shine tarihin waɗannan familin. Ci gaban labari. Ajiyar zuciya Ummu ta sauke tana share wayanta da yake malala mata a saman kuncinta saboda tunuwa da abubuwa masu yawa da ta yi. Tabbas ta san ta yi rashi, rashin da ba za ta ƙara mai da kamar su ba. Tun tashinta bata taɓa kawo kanta irin wannan rayuwa ba, sai gashi ta zama maragata, maragatan ma ta ƙarshe. Ita fa yanzu kallon komai take kamar almara. Dama ana aure irin haka ne? Ko a kanta aka fara shi? Shine tambayar da Ummu ta yi wa kanta tana ƙara lumshe idanunta. Hawayen da suka maƙale a idanunta suna ta fitowa. A hankali ta furta, "Ya Allah, ga baiwarka." Tunanin Alhaji Mubarak ne ya faɗo mata a rai, ko yana ina? Ko me yasa tun bayan rasuwar Abba bai ƙara zuwa gare ta ba? Ajiyar zuciya ta sauke mai ƙarfi ta ce, "Ko ma menene dukiyar da Abba ya bar min ba su ba ne a gabana ba. Burina yanzu na samu kwanciyar hankali da farin ciki da rasa." Ta faɗi hakan tana goge hawayen idanunta. Miƙewa ta jiki a sanye ta shiga toilet, wanka ta fito ɗaura tawul a jikinta. Madarar kayan ta buɗe ta ciro wata doguwar riga ta saka, ta ɗaura kallabinsa akan, sannan ta ɗauki wani farin hijabi ta sanya. Bata shafa ko da mai a jikinta ba ta fito daga ɗakin cikin sanda kamar wata rauniya. Bata samu ko a falo ba, hakan da ya bata damar ficewa da sauri ta nufi ɓangaren ya Bashir. Tana shiga ɓangaren nasa ta ga ƙofar a kulle, ƙarasawa ta da nufin yin knocking dan a zatonta yana ciki ne. Za ta tura ɗaura hannunta kenan idanunta suka sauka kan wata farar takarda da ke saƙale a jikin ƙofar. Hannu ta kai ta ɗauka ta fara warwarewa, gabanta na faɗuwa. Rubutun ta gani kamar haka: "Amincin Allah ya rahamarsa ya tabbata a gare ki ya ke ƙanwata. Na san zaki ga saƙona saboda ke kaɗai ce zaki damu da sanin lafiyata har ki zo gare ni bayan kin wayi gari. Ina so ƙanwata, a duk lokacin da kika karanta saƙona ki yi min addu'a, kar ki sake ki bar hawayenki masu tsada a gare ni su zuba ƙanwata. Na san cewa zuwa yanzu da kika karanta saƙona an ɗaura aurenki, ni kuma zuwa lokacin na yi nisa da garin ma gabaki ɗaya. Ƙanwata, ba zan juri ganin an ɗaura aurenki ina cikin gidan nan ba. Zuciyata za ta fashe a duk lokacin da kunnuwana suka jiyo min ɗaurin aurenki da wani. Ina son ƙanwata ki kasance mai haƙuri da juriya akan komai. Kamar yadda na san ki dama, ina miki fatan alkhairi a rayuwarki da a rayuwar aurenki. Ina roƙon Allah ya sa aurenki da Abdul ya zama alkhairi a gare ki, duk da bana tsammanin hakan, amma zan ci gaba da miki addu'a don ba abin da ya fi ƙarfin Allah." To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe, like, mu a page na gaba.